Ladidi. Yawwa Ladidi, kayanta ne suka jiƙe mun je cin abinci. Yanzu ku shiga da ita. Idan ta cire sai ki sa mata a injin ɗin wanki, kin san da wuri yake bushewa. Ki ba ta wani ta sa. Kin ji ko?
Muje.
Salim, kai sai ka zauna kai shiru. Eh? Ko bol ɗaya bata ishe ka ba ne a su wata? Bata ishe ka ba? A su babba da tafi wannan. Za su ko? Malam Salim.
Ya na ga kana kallo na haka musu?
Da kika sa kayan ne sai kika tuno min da matata Hanifa. Kuma hakan ya matuƙar ɗaga min hankali.
Lallai kana son Hanifa.
Bismillah. Ga abinci nan ki ci, ko da yake yanzu muka dawo daga gurin cin abinci.
Na gode, amma fa ka sani har yau ba zan daina baka shawaran sake aure ba, domin lokaci yayi da ya kamata a ce kai ma ka samu abokiyar zama.
Ki kwantar da hankalinki. Aure in Allah yadda kamar na yi ne an gama. Wato a duk lokacin da nake tare da ke, kikan tuno min da matata Hanifa. Hakan yakan sanya ni cikin farin ciki da annashuwa. Wannan ne dalilin da yasa kullum zaki ga na je gidanku, saboda idan na kalle ki kawai kina tuno min da matata Hanifa.
Kayan naki sun bushe.
Yawwa, bari in canza kaya.
Shikenan, babu komai. Ki shiga cikin.
Matan nan bata nemi zaman lafiya ba. Tana neman ta tura maganar da kika yi da ita. In ban da wautarta, duk matan da ta same ni za ta more, ta ji daɗi.
Kwarai kuwa, Baba Karami.
A kan gidanmu tana hawa tana sauka da dukiyan ɗan uwanmu. Ya kamata mu yi wani abu kafin dukiyan nan su ƙare. Mu kunna mata wutan murhu. In ya so ya kama ya ƙone ta.
Gaskiya ne. Ta yaya za mu kunna wutar da za ta kona ta?
Ai wannan mai sauƙi ne.
Zo Salim, zo, zo, zo.
Alhamdulillah.
Husna, wannan wani irin shashanci ne da hauka? Me ke so ki tabbatar wa duniya? Baki san darajar ɗanki ba kenan? Kina ina, hankalinki yana ina da har zaki bari wasu su cikin gidan nan su ɗauke miki ɗa baki sani ba?
Dan Allah kai haƙuri. Wallahi ba laifi na ba ne. Ni ma ina cikin kicin ina girki. Kuma gidan nan a rufe yake. Abin ya mutukar bani mamaki yadda aka samu har wani ya iya shigowa cikin gidan nan ya ɗauke min ɗa. Amma insha Allah zan kiyaye. Irin haka ba zai ƙara kasancewa ba.
To ya kamata ki kiyaye. Akwai waɗanda suke farautar rayuwar yaron nan, kuma ina ganin na jikinki ne ba wasu ba.
Me ya same ka?
Ciwo na ji.
Ina zuwa. Ga hannun.
Duk abin da kike ya kamata ki kiyaye. Ki tabbatar yaron nan yana kusa da ki. Kar ki bari ya dinga nesa da ki. Sai an jima.
Na gode. Salim, ga abin da suka maka.
Wai wa yake mana shishigi a cikin zuri'a?
Shine wanda yake son ya rusa gwamnatinka.
Babu wadda ya isa rusa gwamnatin da na kafa.
Ai ka makara.
Anya Salim jininmu ne kuwa?
Kar ka lalata mana zuri'a. Babbar munafukar da take son ta haddasa wannan fitina ba wata bace face Husna.
Lalle za mu ɗau sabon mataki a kanta.
Ya kamata. San ba za mu yadda ki karasar da dukiyar dan uwanmu ba. Mun zo ne mu gaya miki Baba Karami za ki aura. Wannan shine.
Aure da Baba Karami. Wannan wani irin wasa ne?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina kwana?
Inda ban kwana ba da ba za ka ganni a gaban ka ba. Na yi bacci har da munshari.
To da Allah ina Salim da Husna?
Ba sa ciki.
To shikenan, in suka dawo da Allah ki gaya musu na duba ta ban ganta ba.
Ni ba zan iya isar da wannan saƙon ka ba, sai dai ka jira in kun haɗu a gurin gantalinku sai ka isar mata da saƙon.
To shikenan, babu komai, sai an jima.
Lafiya kuwa? Ina ta buga wayar ki ban samu ba. Sai na ce ya kamata in zo in duba ko lafiya. Na zo kuma an ce kin fita, sai kuma gashi zan fita sai gaki. Ba wani abu ba ne, daman kaya ne na suwa Salim, na ce ya kamata in kawo mishi gashi.
Rike kayanka. Ba ma ƙarancin kaya. Asali ma kaya sun ma Salim yawa, dan tunani nake in fara raba ma 'yan uwansa.
Husna, ya zaki hana ni wa yaro na kyauta?
Gyara maganarka, ɗan abokinka ba ɗanka ba.
Husna, wannan wace irin karkatacciyar magana ce haka? Me yake faruwa ne?
Zuwanka wajena ba abin da ya haifar min illa tashin hankali da zargi. Kowa tunani yake ni da kai muna soyayya. Alhalin kai karan kanka ka san tun bayan mutuwan Salmanu babu soyayyan ɗa namiji da yake raina, sannan kuma babu wani ɗa namiji da nake kallon shi a matsayin miji a doron ƙasa. Saboda haka ka tafi, kar ka sake dawowa. Ziyarar da kai min a baya na gode, Allah ya bar zumunci. Gyara maganarka, ɗan abokinka ba ɗanka ba.
Kai ko me yasa ka wannan tunanin? Wa ya gaya ma ana ba da aron yaro?
Na san da haka likita, amma yin hakan zai taimaka wa rayuwar Husna.
Alhalin kai karan kanka ka san tun bayan mutuwan Salmanu babu soyayyan ɗa namiji da yake raina.
Muhsin.
Hanifa, ke ce ko kuma idona yana min gizo ne?
Ni ce Hanifanka da ka sani. Ba gizo nake maka ba.
Hanifa, to bayan an yi haɗarin nan ina kika ɓace?
Labarin mai tsawo ne.
Hanifa, duk tsawon shekarun nan mun riga mun ɗauka kin mutu. Kina ina? Ya aka yi kuma kika dawo?
Ba shi labarin gaba ɗaya abin da ya faru.
Gama duba ta.
Likita ya
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin tashi kenan. Amma baiwar Allah, ke yar wani gari ne? Me sunanki kuma ina gidanku yake?
Sunana Hasiya.
A ina gidanku yake?
Gidanmu? Nan ne gidanmu.
To kwanta ki huta. Na rasa wannan wani irin ciwo ne haka yake damunta. Ko kaɗan ba ta iya amsa duk wani tambaya da za ka mata ba. Wani lokacin ta ce ni ne komai nata, nan gidan nan ne gidansu. Na rasa wai wannan wani irin cuta ce kam.
Sunan wannan cutar cutar gushewar tunanin ƙwaƙwalwa. Duk abin da za ka yi ba za ta iya gane komai ba, ba ta san kowa ba sai kai. Sannan kuma duk abin da ka sata shi za ta aikata. Sai dai duk abin da za ka yi kuma ka ji tsoron Allah.
To amma me maganin wannan cutar ka?
To, addu'a. Allah shine maganin komai. Addu'a ne kawai za ta yi. Za a yi nasarar Allah yadda.
To Allah ya kyauta.
Amin amin. Allah ba da lafiya.
Amma baba, ni ina tunanin tunda abubuwan sun kasance haka, baba, kana ga me zai hana a kai ta filin cikiya da sanarwa ko kuma a bubbuga a jaridu? Wataƙila ko Allah zai sa a dace a samu waɗanda suka santa.
Eh, hakan ma yana da kyau. Amma abin da nake son mu lura da shi shine, kaga tsintuwanta aka yi. Kaga wayanda suka jefa da ita watakila sun yi haka ne da tunanin ta mutu ko kuma sun niyan su kashe ta ne. To muka tallata ta haka cikin jaridu da gidan rediyo har suka gane tana nan a raye kuma ga inda take. Aka ga rayuwanta ya ƙara shiga cikin matsala kenan. Mu ma kanmu ba mu fita ba.
Gaskiya ne. Hakan za a yi.
Ina ganin ya kamata a ce mu batta a hakan nan, kila wani nata zai fito.
Shikenan. Allah sa a dace.
Kai Hamidu, na kira ka ne don mu yi wata 'yar shawara. Ka san tun kwanaki ina ta maka maganin ka fidda yarinyar da za ka aura. Har yanzu ba kai haka ba. To gashi kuma wannan yarinyar da ke tare da kai, na yaba da hankalinta, ina ganin mai hankali ce ƙwarai. Gashi kuma har yanzu ko da mutum ɗaya ba a samu ba daga cikin zuriyarsu. Me zai hana ka jawo ra'ayinta, ka nemi ra'ayinta don ka aure ta?
A baba, duk wani abu da ni zan hango ba lalle ba ne in iya hango abin da ka hango. Wannan umarni ne ka bani, ba wai shawara ba. Saboda haka insha Allahu zan same ta, za mu yi magana da ita. Duk yadda muka yi zan sanar da kai.
To madalla, in ka yi haka na ji daɗi. Allah ya maka albarka.
Amin amin. Amin amin. Dama faɗa abin da ke so faɗa.
Kai dai ka fara faɗa.
Ba wani abu ne dama. Tsakani da Allah ba zan ɓoye miki ba, san kiya so ma shiga cikin zuciyata. Zan so a ce kin kasance mata a gare ni idan hakan ba zai zanto da matsala ba. Ban ji kin ce komai ba. Amma zan baki lokaci ki yi tunani, duk abin da zuciyarki ta yanke miki kada ki ɓoye miki, gaya min.
Ba sai na yi shawara a kai ba. Abin da ke zuciyarka shine a zuciyata. Ka dai riga ni furtawa ne kurum.
Kin tabbata?
Babu shakka.
Har kin sa na ji daɗi a raina.
Ba kai kaɗai ba.
Waye kai da zaka shigo min gidan nan?
Asiya, ba ki gane Hamid ɗinki ba ne?
Suna na Hanifa ba Hasiya ba. Kuma ni matar aure ce, ina da miji har da ɗa.
Matar aure.
Madalla, alhamdulillah, alhamdulillah, lafiya ta samu. Yanzu dai tun da na ga hankalinki ya dawo kuma lafiya ta samu, sai ki shirya ko da zuwa gobe Hamidu ya raka ki gida.
To baba, na gode. Hamid, na gode da kulawa da kai da ni. Na gode da kare mutuncina da kai da kuma ɗawainiya da kai ta yi da ni. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ban ma san da wani suna zan kira ka ba. Uba ne ko kuwa ne ban sani ba.
Kira ni da yayanki.
To ya, na gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.